Vote for me. Vote for APC. Will you vote? Will you vote? God bless you. God bless Nigeria.
Alhaji Bola Ahmed Tinubu da ake wa kirari da Jagaban Borgu ya kasance tsohon gwamnan jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya na yankin kabilar Yarbawa. An da haifi Bola Tinubu ne a ranar 29 ga watan Maris na shekarar 1952 a birnin Lagos. Mahaifiyarsa ita ce shugaban mata 'yan kasuwa na birnin Lagos da ke zaune a unguwar Tinubu, wanda aka fi sani da sunan Alhaja Magajiya Habibat mai arzikin gaske. Tinubu, kamar da aka fi saninsa, ya fara makarantar sakandare a garin Ibadan kafin ya ƙarashe a kwalejin Richard Daley da ke birnin Illinois a jihar Chicago na ƙasar Amurka. Bayan ya kammala sakandare, ya kuma halarci jami'ar jihar Chicago, inda ya karanci digiri a fannin akanta tare da kammalawa a shekarar 1979. Bayan komawarsa gida ne kuma ya shiga harkokin siyasa, inda ya shiga ƙungiyar People Front ta marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua, kafin daga bisani su rikide zuwa jam'iyyar SDP, inda kuma a nan ne ya tsaya takarar sanata mai wakiltar Lagos ta Yamma tare kuma da samun nasara. Bayan da sojoji suka soke zaɓen 12 ga watan Yuni da aka fi sani da zaɓen Abiola, Tinubu da wasu 'yan siyasa musamman daga kudancin ƙasar sun tafi gudun hijira tare kuma da kafa wata ƙungiya ta 'yan adawa da mulkin soja mai suna NADECO. A yayin da sojoji suka kada gangan siyasa a shekarar 1998, Bola Tinubu ya dawo gida Najeriya, inda kuma ya tsaya takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar AD ko Alliance for Democracy, inda ya mulki jihar Lagos na shekaru 8. A wannan lokaci ne dai Tinubu ya kafa abin da ake ganin jam'iyyar siyasa da kuma magoya baya da dama da suka zame masa jari a tafiyarsa na neman shugabancin Najeriya a wannan lokaci. Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawo dan arewacin Najeriya ne da ya daɗe yana bibiyar siyasar Tinubu.
Ka duba lokacin da yake mulkin gwamnan jihar Lagos, so nawa Obasanjo ya hana shi kuɗin na shekara 3, amma duk da haka ya ci gaba. Yanzu ka duba duk mutumin da ka sani a jihar Lagos nan, yaro ne ko babban zama wani abu, minista ne, gwamna ne, wallahi da hannun jagaba ya taimake su. Yaya za a ce yau mu mutanen arewa ba za mu bashi goyon baya ba?
Farin jinin Bola Tinubu ya karu ne a siyasar Najeriya a sunan da yi wajen marawa 'yan arewacin Najeriya baya a siyasa, tun daga marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua zuwa Atiku Abubakar da Nuhu Ribadu, sai kuma shugaba Muhammadu Buhari a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Ga ma abin da shugaba Muhammadu Buhari ke faɗi a ɗaya daga cikin taron yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar nasu.
Jam'iyyarmu ta APC ta yarda da cewa Ahmed Bola Tinubu shine wanda siyasa ta tsaida ya tsaya a zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka abin da ya kawo ni kenan, in rako shi gabatar da shi gare ku.
Shi ma a ɓangaren sa, Dr. Ahmad Lawal da ke zama shugaban majalisar dattijan Najeriya, wanda kuma na ɗaya daga cikin 'yan takara da suka kara da Tinubun a zaɓen fidda gwani, da kuma yanzu shi ma ke taya shi yaƙin neman zaɓe, yana mai cewa.
Jam'iyyar mu sak za mu zaɓa, kuma in Allah ya yarda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kowa ya san shi a ƙasar nan, da kuma ɗan uwanmu, abokinmu, maƙwabcinmu, Sanata Kashim Shettima, za su ɗale kujerar mulki a don Allah yarda. Ƙuri'a mu zazzaga wanda zai ci zaɓensa da ƙuri'u bila adadi.
Alhaji Babangida Sadamani na ɗaya daga cikin matasan APC a jihar Lagos.
Tinubu kuma yana tabbatar maka da cewa tun daga kan kansulo har zuwa ciyaman duk mutanen shi ne. Ya gina Lagos da jihohin Yaraba baki da mutum ne mai taimako, ba wai ni ba, ka tuntuɓi wasu mutanen ka ji ko kuma ka tuntuɓi Yaraba, za su tabbatar maka da wannan bayani.
Yanzu dai a yanda 'yan Najeriya da ma 'yan ƙasashen waje suka zura ido domin tunkaran zaɓen na 25 ga watan Fabrairu, 'yan magana na cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare.